الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mahalicin komai da kowa, wanda ya ƙaddari samar da wannan cibiya ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya da ke nan Zaria, Nigeria. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ƙaddari samar da wannan gidan TV na Albani, wanda aka samu suna da Albani TV a ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka. Wannan tasha tana da dogon tarihi, wanda in Allah ya yarda wata rana za mu tattauna akan wannan tarihi na wannan gidan TV. Hakika wannan tasha na daga cikin burace-buracen babban malaminmu kuma uba a gare mu, a Sheikh Muhammad Awal Adam Albani marigayi. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Allah ya kai haske kabarinsa, Allah ya hutar da shi a inda yake. Hakika Malam Albani ya yi burin samar da wannan tasha tun yana da rai a ƙarƙashin ita wannan makaranta Darul Hadith Salafiya da ke Zaria. Ya yi burin samar da tashan rediyo, tashan TV da tashan intanet, amma Allah cikin ikonsa bai sa al'amarin ya yiwu ba sai bayan rayuwarsa. Alhamdulillahi, mun yi ƙoƙarin samar da wannan tasha domin cika wa shi malamin mu burinsa, kuma muna fatan Allah ya sada shi da duk wani ladan alkhairi da zai fito daga wannan tasha. Kuma akan haka ne muka ga dacewar mu saka wa ita wannan tasha suna Albani TV, domin shi wannan suna Albani lakabi ne ga shi marigayi malaminmu, Allah ya gafarta masa. Wannan tasha za ta gudanu a kan tsare-tsare kamar haka. Abu na farko, karantar da ingantaccen ilimin addinin Musulunci, wato ilimin da ya shafi Alkur'ani da tafsirinsa da duk wani ilimi da ke alaƙa da Alkur'ani, sannan karantar da ilimin hadisi da ilimomin da ke kunshe da shi, da kuma aƙida da tauhidi da fiqh, adab, suluk da sauransu, da duk wani ilimi da zai amfanar da mutane, musulmi ne ko ba musulmi ba. Abu na biyu, wannan tasha za ta shagaltu da karantar da al'umma akan kiwon lafiya, harkar noma, kasuwanci da tarihi da sauran abubuwa da suke da alaƙa da rayuwar da muke yi yanzu. Sannan abu na uku, wannan makaranta a wannan TV za ta ba da muhimmanci wurin karantar da zamantakewa domin gyaran halayenmu da tarbiyya. Abu na huɗu, wannan tasha za ta rinka yi wa duk wanda yake sha'awar a tallata mai hajarsa hidima akan farashi mai sauƙi don Allah ya yarda. Abu na biyar, wani abu ne mai matuƙar muhimmanci, wannan tasha ba za ta yada duk wata aƙida ba, duk wata aƙida wanda ta saba wa sunna, Ƙur'ani da hadisi, lalle ba za mu yada shi ba wannan tasha ba. Kuma duk fahimtar da ya saba ma tunanin magabata salafus salih ba za mu yada shi akan wannan TV ba, duk kuɗin da za a bayar. Wannan tasha ce na yada addini, sunna, Qur'ani da sunna akan fahimtar magabata. Sannan abu na shida, wannan tasha za ta iya yada karatun duk wani malami Ahlus sunna ko ina yake a duniya, in dai Ahlus sunna ne da gaske. Ƙofar mu a buɗe take ga duk wani mai wata shawara domin inganta ayyukan wannan gida na Albani TV. Insha Allah ta'ala za mu saurari kowa, inda mutum ya zo manufa alheri za mu saurare shi, kuma ya ba mu shawara mai kyau za mu ɗauka da izinin Allah. Daga ƙarshe ina miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya ba mu iko domin ƙaddamar da wannan aiki, ba wai da mun iya ba. Allah subhanahu wata'ala shi ya kaddara za mu yi, kuma shi ba mu dama da ikon yi. Sannan har wa yau ina mai matuƙar godiya ga kwamitin amintattu na wannan makaranta, wato Board of Trustees kenan da kuma Board of Directors. Lallai sun bani goyon baya, suna bani goyon baya a wurin gudanar da wannan makaranta. Sanadiyan goyon bayan su ne ma har Allah ya kaddari za mu buɗe gidan wannan TV. Lallai na gode musu sosai. Don ba zan manta ba ɗaliban wannan cibiya ba, ɗaliban Darul Hadith Salafiya, sun ba sun taka rawar gani sosai. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da gidan aljanna, Allah kuma ya haɗa fiskokinmu da shi malamin namu a aljanna gabaki ɗaya. Haka zalika ma'aikatan wannan gidan TV Lallai kun yi bajinta akan ayyukanku. Sun fara aiki kusan watanni nawa kenan babu albashin kwandala da ake biyan su. Suna yin aiki ne domin su tabbatar da cewa lallai wannan gidan TV ya kafu, kuma suna yi ne kamar sun ɗauki al'amarin kamar aikin gidan ubansu suke yi. Lallai na gode muku ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da albarka da alkhairi. Allah ya albarkaci rayuwanku gabaki ɗaya. Muna godiya da duk wanda ya taka wata rawa a sirri ko a ɓoye da addu'o'i da fatan alkhairai. Allah ya biya kowa da gidan aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma kowa da mafificin alkhairi. Allah ya albarkaci wannan tasha da sauran tashoshin musulunci gabaki ɗaya. Na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.